Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Abin da ba magana bai da kai ba.
To. Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne ko kuma baka danna subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau insha Allah darasin mu da zamu yi a ci gaban darasin siddabar wanda muke a kayan masa. To insha Allah yau zamu wani siddabar ne na yanda ake jefo da jirgi, wato mutum za ku ga ya jefo da jirgin sama. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin siddabaru da muka ce za mu na kawo muku shi insha Allah. So da ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Yanzu an fara kamar da yadda muka gabatar a farko, tun a farko mun riga da mun sanar muku cewa ku yi downloading na kayan masta. Already dama ku riga da kun ɗauko ta kuna ita, indai har kuna biye da mu. Idan baka ɗauko ta ba, to zaka duba description zaka sami link ɗinta. Sannan kuma shi ma link ɗin da zamu ajiye na jirgin, na jefo da jirgin, na abin jirgin, wato na jirgin kenan, shi ma yana cikin description insha Allah. Saboda haka sai ka shiga ka ɗauko shi, kuma za mu ajiye shi a comment na farko na ma, sai ku shiga ku ɗauko. To yanzu bayan kun ɗauko sai ku buɗe kayan master ku. Dama already kun ɗauki bidiyon kamar yadda na nuna muku a bayan da aka ɗauki bidiyon. To gashi yanzu sai mu shiga kayan master. To idan mun shiga kayan master za ta buɗe kamar haka, za mu jira ta ta buɗe kamar da yadda aka saba kamar haka. So yanzu sai mu danna wannan wajen plus ɗin kamar da yadda aka saba. Bayan mun danna za mu jira ta buɗe. To yanzu sai mu danna nan wurin media. In mun danna media, to sai mu duba ainihin inda bidiyon tamu take wanda muka ɗauka ɗin kenan. To sai mu duba ta, za mu duba ta ne, za mu je folder da muka ɗauki bidiyon, sai mu duba ta, sai mu duba bidiyon da muka ɗauka. Yawwa, to gashi wannan shine bidiyon, bari mu ɗauka. Yawwa, yanzu gashi nan. So sai mu play ɗinsa mu gani.
An fara.
Yawwa, to gashi nan. Sannan shi kamar haka. To yanzu gashi nan ya tsuguna ya ɗauki haka kamar dutse ko wani abu ya jefa, sannan kuma sai ya ƙara jefawa haka, kuma sai ya taho a guje gashi nan. To ya taho haka a guje. To yanzu abin da mu yi sai mu kashe volume ɗin na wannan bidiyo kenan. Mun kashe volume ɗin. So yanzu sai mu zo daidai inda zai gudu ɗin nan, kamar nan kenan, nan kamar inda ya gudu na haka, sai mu bar shi haka, sai mu taɓa layer. Ba mun taɓa layer sai mu shiga media. Idan mun shiga media sai mu duba hoton jirgi. Akwai jirgi na ajiye muku link ɗinsa a comment na farko ko description, za ku iya samun sa a nan. Sai ku ɗauko hoton jirgin. To za mu dubo da hoton jirgin nan ne, hoton jirgin za mu duba sai mu ɗauko shi. Yawwa, wannan shine hoton jirgin gashi nan. To idan mun ɗauko shi gashi nan, sai mu gashi nan idan mun ɗauko ya zama kore haka, misali mu ɗan matso ma da shi baya haka. To idan mun yi play haka wani abin. So yanzu sai mu taɓa kan shi wannan hoton jirgin kenan, wannan bidiyon. Ba mun taɓa sai mu duba gefen nan ga inda aka rubuta chroma key, sai mu shiga wajen. Da mun shiga wajen sai mu enable ɗinsa. Ba mun enable ɗinsa to zai zama ya cire koren kenan. Sai mu ɗan daidaita shi, ya ɗan ƙara cirewa koren. To yanzu sai mu sake taɓa shi. Idan mun taɓa shi sai mu taɓa wannan wurin. Bayan mun taɓa kan bidiyon sai mu taɓa wannan alamar, sai mu yi full screen kamar haka. To yanzu sai mu yi haka. Bayan mun yi haka, to yanzu ko iya yanzu ma mu gwada play ɗinsa mu gani kenan. Gashi nan misali ya gwada ya gudu. Yawa, kun ga gashi nan ya wannan da shi. To amma ni nan ɗaukan bidiyon dan ɗauka na ainihin ita wannan bidiyon kenan na yanzu yana jifan suna da yawa. So Tunda dai gwadi ne kuma kun fahimci yadda abin yake, za ku iya ɗauka sai ku ɗan ƙara lokacin ya wuce wannan sakan 17, shine ko da jirgin ya zo zai. Amma yanzu ga ina fatan dai kun fahimci, ga inda kun ga yadda ake ya jefa, ga shi nan, yawwa, ga nan ya ma iyo. Misali yanzu mun yi play ɗinsa, ga shi kamar haka, yana tsaye yana ɗan hangawa haka, ya ɗauki tubali. Misali irin jirgin na hango a sama, sai ya ɗauki tubali sai ya jefa. Bayan ya jefa sai ya ƙara jefawa haka. To kawai sai ya jefa jirgin ya kalle. Kun ga gashi nan yanzu wannan kun haɗa kenan siddabar na yadda ake jefo da jirgi. Za ka na ganin fina-finai ana jefo da jirgi ko makamantansu. To wannan shine yadda ake jefo da jirgi. Ƙarshen wannan darasin kenan. To bayan kun gama haka, in kun ga za ku iya ɗora mar waƙa ko kuma sound, za ku iya ɗorawa. Sai ku shiga nan audio. In kun shiga audio, sai ku je ku folder da kuka ajiye ainihin bidiyon naku ke ayi waƙar ko kuma sound ɗin naku kenan. Sai ku misali wannan, sai ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi, sai ku mar kamar haka. Gashi nan ya zo. Sai ku zo daidai inda zai fara wannan, sai ku taɓa nan, sai ku yi ƙasa, ku yi trim, sai ku yi trim at left kenan. Sai misali ku yi haka. Wato gashi nan ya jefo jirgi kuma ya gudu. So bayan kun gama, sai ku danna nan wurin alamar nan ko ku yi back, to zai kawo muku nan. Sai ku yi saving ɗinsa a inda kuke so. Misali bayan ku yi exporting, bayan kun yi exporting, za ku jira ya gama exporting. To da zarar ya gama exporting, to ya gama saving kenan. Yanzu bari ya gama exporting, sai mu yi playing ɗinsa sai mu gani. Yawwa, yanzu gashi ya gama. To za mu yi playing ɗinsa domin mu ƙara ganin abin da muka haɗa a wannan siddabarin kenan. Misali ga nan mun shigo mun buɗe shi. To bari mu ga siddabarin da muka yi. To kun ga yanzu kun haɗa siddabar. Wannan ne siddabar na yanda ake kaɗo da jirgi. Da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Ƙarshen wannan darasin kenan. Saboda ku ci gaba da kasancewa da mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku darussuka na siddabar wanda suka shafi waɗannan. Mun gode.